Assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tar Muhammad Ba farko ga wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Majalisar Dattawan Najeriya ta ce akwai buƙatar a ƙara harajin makarantu domin inganta harkokin ci gaban ƙasar. Hukumar hana cunkoson ababen hawa a jihar Kano Karota ta kama wata babbar mota maƙare da kwalaben giya a jihar. Ambaliyar ruwan sama ta yi sanadin raba ɗaruruwan mutane daga muhallinsu a jihar Neja. Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta sanar da kama wani matashi ɗan shekara 37 da ya kashe mahaifinsa tare da mahaifiyarsa. Kanun labaran kenan kuka saurara, sai ku biyo ni domin jin cikakkun labaran. A yau muna Juma'a 5 ga watan Safar shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan Satumba shekara ta 2022 miladiya. Kwamitin Majalisar Dattawa mai kula da manyan makarantun ƙasar ya ce akwai buƙatar a ƙara harajin manyan makarantu daga kashi 2.5 zuwa 3 domin inganta binciken da ci gaba a ƙasar. Kwamitin ya bayyana hakan ne a lokacin da ya kai ziyarar sa ido asusun tallafawa manyan makarantu TETFund domin tabbatar da aikin kasafin kuɗin shekarar 2021 da kuma shekarar 2022. Kwamitin da Sanata Ahmad Babba Kaita ya jagoranta ya yi nuni da cewa ɓangaren ilimi da kiwon lafiya ɓangare biyu ne masu matuƙar muhimmanci da ke kawo ci gaba, don haka akwai buƙatar a sake duba harajin ilimin. Ya buƙaci hukumar da ta sanya Cibiyar Lissafi ta Ƙasa NMC a cikin ayyukanta, tana mai cewa babu wata ƙasa da za ta ci gaba a fannin binciken kimiyya, fasaha da ƙirƙire-ƙirƙire ba tare da rungumar ilimin lissafi ba. Kaita ya kuma buƙaci TETFund da ke ƙara himma wajen samar da injin samar da iskar oxygen da Polytechnic ta jihar Kaduna ta nema yayin annobar COVID-19 a shekarar 2020. Tun da farko, sakataren zartarwa na TETFund, Sonny Echono, ya ce a shekarar 2021 hukumar ta raba naira biliyan 213 ga manyan makarantu, ciki har da tallafi ga sabbin cibiyoyi. Da yake amsa buƙatar samar da injin samar da iskar oxygen a jihar Kaduna a Polytechnic, Echono ya bayyana cewa asusun ya amince da naira miliyan 50 don gudanar da bincike kuma an biya rabin kuɗin. Hukumar hana cunkoson ababen hawa ta jihar Kano Karota ta ce ta sami nasarar kama wata babbar mota ƙirar tirela maƙare da giya a kan titin Bello Ɗandago da ke kwanar birnin Kano da ke ƙwaryar birnin Kano. Jami'ai na Karota sun kama motar ne da misalin ƙarfe 2:30 na daren ranar Laraba da ta gabata, lokacin da take ƙoƙarin shiga unguwar Sabon Gari. Jami'an sun kama motar ne a lokacin da suka buƙaci direban motar ya gabatar musu da takardar shaidar kayan da ya ɗauko, inda ya bayyana musu cewa kwali ne a cikin motar. Bayan da jami'an suka matsa bincike, sai suka tabbatar da giya ce a cikin motar. Shugaban hukumar ta Karota Baffa Babba Ɗan Agundi ya ce ba za su gajiya ba wajen kama duk wani nau'in kayan da aka ci karo da su wanda dokar jihar ba ta amince a shigo da su ba. Ya kuma ce za a ƙara baza jami'ai musamman kan manyan titunan jihar domin ganin an daƙile shigowar kayayyakin da dokar jihar Kano ta haramta. A cikin ƙasa da mako guda dai hukumar ta cafke manyan motocin tirela maƙare da giya waɗanda adadinsu ya kai fiye da kwalba 40,000, wacce kuɗinsu ya haura naira miliyan 40. Ya ce da zarar sun kammala bincike za su miƙa ta ga hukumar Hisba ta jihar domin ɗaukar mataki na gaba. Wani matashi ɗan shekara 37 mai suna Munkaila Ahmadu ya hallaka mahaifinsa a ƙauyen Zarada Sabuwa da ke ƙaramar hukumar Gagarawa ta jihar Jigawa. Kakakin 'yan sandan jihar Lawan Shisu Adam ya tabbatar da faruwar lamarin a cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Alhamis. Lawan Adamu ya ce Munkaila ya yi amfani da taɓarya wajen doke mahaifinsa Ahmad Muhammad mai shekaru 70, wanda shi ne hakimin ƙauyen, da kuma mahaifiyarsa Hauwa Ahmadu mai shekaru 60. Matashin ya farmaki wasu mazauna yankin biyu, Kailu da Badugu mai shekaru 65 da kuma Hakalima Ahmadu mai shekaru 50. Kakakin 'yan sandan ya ce da samun rahoton al'amarin suka aike da tawagar jami'an 'yan sanda wajen da aka aikata laifin, sannan suka kwashe waɗanda abin ya ritsa da su zuwa babban asibitin Gumel. Likita ya tabbatar da mutuwar Ahmadu Muhammad da Hauwa Ahmadu sakamakon raunin da suka ji a kansu, yayin da aka kwantar da Kailu Badugu da Hakalimata Ahmadu wanda suka ji rauni da ababen da a rauni daban-daban. Kakakin 'yan sandan ya ce an kama wanda ake zargin sannan an ƙwato makamin. Binciken farko ya nuna cewa Ahmad Muhammad da Hauwa Ahmadu su ne suka haifi wanda ake zargi. Kwamishinan 'yan sandan jihar Jigawa Aliyu Sale Tafida ya bayar da umarnin miƙa lamarin zuwa sashen binciken manyan laifuka na jihar da ke Dutse domin gudanar da bincike mai zurfi tare da gurfanar da mai laifin a gaban kotu bayan kammala binciken. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryenmu da muke kawo muku. Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko kuma ku kira mu kai tsaye ko turo da saƙo akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. To bara mu karɓi wannan.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya ce Sanata Rabi'u Musa ya ci amanarsa da mabiyansa, inda ya ce wannan ne dalilin da ya sa ya sauya jam'iyyar siyasa. Shekarau ya bayyana hakan ne yayin zantawa da shirin siyasa na yau a gidan talabijin na Channels. Sanatan mai wakiltar Kano ta tsakiya ya sanar da sauya shekar daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar PDP a yau a ranar Litinin da ta gabata. Ya ce shugaban tafiyar Kwankwasiyya da gangan ya yi jinkirin tabbatar da yarjejeniyar da suka tsaya a kai kafin ya shiga NNPP har zuwa lokacin da INEC ta rufe karɓar 'yan takara. Ya ƙara da cewa sun miƙa buƙatunsu ga jam'iyyar bayan sun koma tare da mabiyansa kuma sun zauna da Sanata Rabi'u Kwankwaso ya miƙa buƙatu kuma ya amince da ita. Shekarau ya ƙara da cewa bai yi mamakin ganin sunayen 'yan takara ba da INEC ta fitar daga shugabannin jam'iyyar NNPP a jihar. Ya ƙara da cewa a ranar 14 ga watan Mayu cikin dare ya ga sunayen da shugabannin jam'iyya suka fitar da hannu aka rubuta sunayen 'yan takarar da mazaɓinsu. Wannan na zuwa ne kusa da watanni 3 bayan da Shekarau ya bar jam'iyyar APC inda ya koma jam'iyyar NNPP. Ɗaruruwan gidaje tare da dukiya ta miliyoyin naira ne suka salwanta a sakamakon wata ambaliyar ruwan sama da ta auku a garin Kontagora a jihar Neja a Najeriya. Jihar Neja na ɗaya daga cikin jihohin Najeriya da hukumar hasashen yanayin Najeriya ta yi gargaɗin cewa za su gamu da ambaliyar ruwa a damina ta bana. Wasu da ambaliyar ruwan ta ritsa da su a garin Kontagora sun ce sun tafka asara mai ɗimbin yawa, kuma a yanzu haka suna cikin wani hali mawuyacin hali na rashin muhalli, kamar yadda wasunsu suka shaidawa Muryar Amurka. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Neja Ta bakin shugaban hukumar Alhaji Ibrahim Inga ta ce har ya zuwa yammacin ranar Alhamis ba su gama tantance yawan asara da kuma ainihin yawan rayukan mutane da aka rasa ba. Wannan dai yana zuwa ne a daidai lokacin da hukumar kula da yankin samar da wutar lantarki ta jihar HYPPADEC ta fara aikin sake tsugunar da wasu garuruwa da a duk shekara suke samun ambaliya a jihar Neja. Ƙungiyar CISLAC da ke yaƙi da ayyukan cin hanci da rashawa a Najeriya ta bayyana takaicinta game da yawan mace-macen da ke samu a duk shekara sakamakon cututtukan da ake ta'ammali da taba ke haifarwa a al'umma. Ƙungiyar ta zargi kamfanin yin taba da taka rawa wajen samar da faɗi da kuɗin ƙasar sama da faɗi da kuɗin ƙasar. Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashen da ake biyan haraji mafi ƙanƙanta a kan taba sigari, wanda hakan ke ƙarfafa gwiwar mutane, musamman mata da matasa har ma da wasu ƙarancin shekaru suke ta'ammali da ita. Ya ce cikin rahoton binciken da ƙungiyar CISLAC tare da haɗin gwiwar wasu ƙungiyoyi masu sa ido a tsarin biyan haraji a Afirka suka yi, an gano cewa akwai kamfanonin da ke sana'ar taba sigari da ke kaucewa biyan haraji, kana ana amfani da su wajen wurare kuɗaɗen ƙasa, a cewar Auwal Musa Rafsanjani, shugaban hukumar CISLAC a Najeriya. Wani masanin tattalin arziki a Najeriya, Dr. Isa Abdullahi, ya kwatanta yadda ake mutunta biyan kuɗaɗen haraji a ƙasashe da suka ci gaba da ciyar da al'ummarsu gaba, saɓanin wasu ƙasashen Afirka da ke yi wa hakan riƙon sakainar kashi. Ana ganin rahoton zai taimaka wa ƙasashen Afirka gyara tsarin harajin da ya dace da yadda ake ta'ammali da tabar sigari da zuƙar hayaƙin tabar shisha da ya zama ruwan dare a wasu ƙasashen Afirkan. Shugaban tsare-tsare na ƙungiyar Vision for Alternative Development da ke ƙasar Ghana, Labaran Musa Mas'ud, ya buƙaci sauran gwamnatocin ƙasashen Afirka da su haramta ta'ammali da tabar shisha a sashensu, la'akari da ɗimbin illar da ake shiga lafiyar ɗan adam. Rahotanni sun yi nuni da cewa a duk shekara ana asarar rayukan mutane miliyan 8 a duniya sakamakon cututtukan da ke da alaƙa da shan taba da zuƙar hayaƙin shisha, don haka aka buƙaci gwamnati da ta sa ido a waɗannan kamfanonin don tabbatar da biyan haraji. Masu kallon mu, duka-duka a nan ƙarshen labaran ne ya zo muku. A madadin Etan da ya tace zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim. Sai da ta sada da ku, Khadija Ahmad Tari, sai da na karanto, Amina Tar Muhammad Rasuwa, nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.